Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku na wannan lokaci. Kuma masu kallon mu, a wannan lokaci ina farin cikin gabatar muku da babbar baƙon mu, kuma 'yar gida ce, wato Aisha Umar Jajere. Aisha, salamu alaikum.
To Malama Fatima, alaikum salam.
Barkanki da zuwa.
Barka ka.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Kin yi kyau, masha Allah.
Na gode sosai.
Wannan abin da kika saka ya fito sosai, ya yi kyau.
Masha Allah.
Yana nuna cewa wannan wani kabila ne kenan.
Wana nufin cewa wannan Fulani kenan. Duk inda aka je sai da mu.
To masu kallon mu, kamar da yadda kuka ji daga sunan bakuwar tamu, kuma bisa al'adar shi wannan shiri na Akushi da Rufi, musamman a ɓangaren mu na Fatima's Moments, muna zakulawa mu binciko muku jihar da za mu wakilta a cikin shirin namu. Kuma dai a wannan lokaci ina farin cikin gabatar muku da cewa jihar da za mu wakilta ita ce jihar Yobe, wadda babban birninta yake Damaturu. To masu kallon mu, bakuwar tamu da ita za ta mana wannan shiri, ko kuma ce za ta wakilce su. Sannan kuma dan abin da zan kara mana game da ita wannan jiha ta Yobe, zan iya cewa tana wato arewa maso gabas na Najeriya. Ita da Maiduguri zan iya cewa makwabta ne, kamar Kano da Jigawa kenan. Har ila yau kuma ita wannan jiha an kirkire ta a shekara ta 1991, wato 1991 kenan. Kuma ita wannan kabila, ko in ce wannan gari na Jajere, yana cikin karamar hukuma, ko in ce under hukuma ta Fune Local Government a Yobe State ɗin kenan. Har ila yau kuma akwai kabilu daban-daban, amma dai waɗanda suka fi shura su ne Fulani, akwai kuma Kanuri ɗin kenan, wato mutanen Maiduguri da dai sauransu. Ta ɓangaren kasuwanci kuma, ita ma dai wannan jiha ba a bata a baya ba. Suna yin noma, suna yin kiwo, sannan kuma har ila yau kuma mutane ne masu ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai.
Na wasa ku da yawa gaskiya.
Kin yi ƙoƙari. Baki ƙara ba, mutane kuma kyawawa. Ƙwarai da gaske akwai kyau fa.
Na baki ki da masu kallo. Masu kallon mu da yanzu abin da zan fara muku shine tuwon shinkafa. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ga wuƙa ga nama.
To, na gode. Masha Allah, ta tafaso sosai, kin gani?
Kuma kin ga yadda suke gani dai, abin da za mu yi musu yanzu tuwon shinkafa za mu fara tuƙa muku.
Ƙwarai, tuwon shinkafa za mu fara, kuma kamar da suke gani ruwan mu ta tafasa. So ba da wani ɓata lokaci ba, za mu zuba shinkafar tuwon mu. Sorry, na yi amfani da hannu.
A to a dai hannunka a wanke
Eh, hannuna dai a wanke yake, amma in kina so za ki yi amfani da wani abun daban, saboda ai kin san shi hannu ɓata abu yake. Wanda dai ka yi amfani da wani abun in kana da shi, an fi buƙatan haka misali. Yawwa.
Masha Allah. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka gani, yadda muka ce tuwon shinkafa za mu yi, kuma gashi mun zuba shinkafan mu a cikin tafasasshen ruwa, za mu jira ta ta dahu.
Ga abincin mu kuma mun riga da mun abunan ɗin shi. So bari mu duba mu ga a wane ne yake ciki ko?
Masha Allah.
Kin ga dai gashi nan alamu ya nuna ya ɗauko nuna. To kin ga shi yasa muka ce dama ɗazu sai a dinga rage wuta.
Rage wutan kenan.
Eh, to gashi mun rage wuta, za mu jira ta gama tsotsewa. In ta tsotse sai mu tuƙa ta, mu malmala ta, sai mu kwashe.
Bari mu je mu ɗau huta.
To madalla.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. Inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da tuwon shinkafa, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku ita ce miyar yakuwa. Masu kallon mu, kafin fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar yakuwa: ana buƙatar kayan miya, gyaɗa, nama, mai, nutmeg, masoro, citta, tafarnuwa, sinadarin ɗanɗano, albasa, yakuwa da kuma alayyahu. To, masha Allah, masu kallon mu, kadai ku manta dai yau muna jihar Yobe, kuma ga wakiliyarsu za ta mana miyar yakuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu da za a fara haɗa wannan miya?
To kin san Ba saboda kin ga abinci ne na al'ada, ba ka dai da buƙatar wai a ce lalle sai an sa nama.
Mm.
To amma kin ga saboda yanayin zamani yanda ya zo mana, gaskiya ana sa nama.
Eh, gaskiya.
To yawanci kuma sai kiga an ce an fi son a yi amfani da ƙashi idan za a yi wannan miyan saboda ta fi daɗi.
Tabbas.
Eh, to dama idan da kina da nama kin ga already dama mun riga da mun yi sulalen naman mu.
Eh.
To abin da ya kamata ki fara yi na farko dama ki sulalen naman ki.
Mm. Eh.
Sai kuma ki ɗauko already tunda kin sulalen ta sai ki fara haɗa miyar ki. To yanzu kin ga mu tun da naman mu a sulale yake, kawai za mu fara haɗa miyan mu ne.
Eh. To bismillah.
To. Bari in ajiye ta a nan ko?
Ko za ki iya dawo da shi ma ta nan.
Ok, don saboda kai ya je ya faɗo. Za ki fara zuba man ki.
Mm.
Kin san man nan wasu idan kika ga dama za ki ɗan iya haɗa man da manja saboda ya fitan miki da son samu.
Eh. Manja haka? Eh.
An fi son kamar man da muka yi amfani da shi yanzu irin natural mai kawai haka, man ƙuli, man gyaɗa kenan.
Eh. Eh.
To sai ki kunna wutarki.
Mm.
Za ki ɗauko albasarki.
Sai a saka ta.
Duk yanda kika ga daman yankawa, in ƙanana kika yanka.
Eh, amma wutar ki dai kamar biki kunna ta sosai ba.
A haba. Ok. To mun dai kunna ta, abin da za mu jira shine idan ta ɗan fara ɗauko soyuwa, eh, ita albasan mu sai a saka mata nama da kuma kayan miya.
Mm. Soyuwa ita albasan mu. Kayan miya. Eh.
Eh, to yanzu sai mun jira ta fara soyuwa tukunna.
Kuma kin ga daman da dai masu kallo suka gani attaruhu ne, albasa da tumatir. In kana son tattasai?
A nan ai abin da muka yi blending ba, eh, attarugu da tattasai, an sorry, ba tattasai da tumatir.
Eh. Attaruhu, eh, da tumatir.
Babu tattasai. Amma idan kana so za ka iya sakawa.
Mm. Eh.
Duba da yanayin miya ne ta gargajiya, kin san ita tattasai ana son ta abinci amma kin san tana da ɗan mhm.
Ɗaci haka, eh.
To yawanci gaskiya shi yasa ba a sawa. An dai fi son a sa attarugu da albasa da ita tumatir ɗin.
Mm.
Wasu ma suna amfani da irin tumatir nan na zamani da za ki iya sakawa, amma dai wannan ɗin ya fi ba da tatsin abincin da kike da buƙata.
Kuma kin ga in ka sa, eh, tomato paste na leda ko na gwangwani ake buƙata.
To ga shi dai alamu ya nuna kamar albasan ta fara ɗauko soyuwa.
Mm. Haka shi ƙanshi ƙanshin ta ma ya fara tashi.
Yauwa, to kuma kin ga ita wannan miya ba daɗewa ne da ita ba gaskiya. To muna cikin yin miyan nan zan so a ce mu dama ita gyaɗar miya.
Ita gyaɗa ba damuwa, bari in dama miki ita.
Eh, to shikenan.
Ok. Amma dai wannan? Bari in riƙe miki shi ko daga nan ba.
Mm.
Ki zuba yanda kike so ta ishe ki sai a dama ta.
Okay. Kin san ita wannan gyaɗan ita ce miya.
Mm. In babu ita ba miyar yakuwa.
Gaskiya in ba ita ba miya, ita dai wannan ita ce miyar gaba ɗayanta kenan. Kuma kin ga gyaɗan nan tana da kyau. Son samu ka samu gyaɗa niƙaƙƙiya haka mai kyau, ko kuma za ki iya samun gyaɗarki wanda idan kika sa kika ɗan ɓarza kika ɗan turara ta ta ji wuta, kika bushe ta, sai ki niƙa da kanki a blender a gida, ko kuma ki ɓarza ta a wannan irin abun nan na niƙa wanda za ki ga mutanen da na amfani da shi, wannan dutsen nan da ake markaɗa.
Eh. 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 Eh.
Har yanzu na ga mata na amfani da shi.
Ana amfani da shi. Ai wani lokacin ne, eh.
Ko kuma ki daka.
Kin ga kenan gurin kamar ita miyar, ina miyar.
Ganda ce, har da ganda. Wani lokaci kin san mu yanzu ba ma son wahala.
Gyaɗar kenan ba wai soye ta za ka yi kamar za ka ci ba. Ka dai ɗan bata tsoro haka.
A ba soya za ka yi kamar za ka kaɗan ba ta tsoro sai kuma ka daddaka ta. Kuma son samu ne in ka mata hakan sai ka markaɗa ta a blender.
Eh. Masha Allah.
To kin ga yanzu ya ɗauko soyuwa, to ba bari za mu iya soyu ba.
Mm.
Za mu saka naman mu. So da kin ga wannan ita naman sulale muka yi.
A juye shi kawai.
To za mu sa naman sai ya ɗan tsorata da naman kar dai ki yi miya da nama, yauwa.
Ya ɗan kama jikin shi.
Ki ɗan sa naman dai kada dai yayi irin naman ya dai fara soyuwa kawai.
Kuma kin ga yadda kika ce ƙashin nan sai nake hango ma miyan nan in ka sa mata tantakwashi ma za ta yi daɗi.
Yauwa, to shine ƙashi yawanci ake sakawa a ciki. Sai ki ga sai ya fi daɗi. To kin ga a wannan lokacin za a kawo kayan ƙamshi wanda kamar yadda na gaya abincin ya fi son ki yi amfani da komai.
Eh.
Na gargajiya.
na natural abu. Mu dai nan duk abin da za mu yi amfani da su natural za mu yi, ba wani abun leda ko wani abun da dai aka riga da aka yi shi aka yi packaging ɗinsa.
Eh.
Son samu ki komai dai irin haka da kanki, komai ki daka sai ya fi gaskiya, sai ƙanshin abincin ma ya fi fitowa.
Ya fi fito maka yanda ya kamata.
To nan ko za a yi musu bayani waɗannan abubuwan ko?
Eh, ai mun riga mun faɗa musu.
Eh.
Dama dai sun san citta da tafarnuwa.
Yawwa, to kuma duk kowanne dai za ka ɗan sa shi.
Ga kuma masoro ma an san shi.
Eh, kaɗan kaɗan.
Ga nutmeg, shi muke cewa gyaɗar miya.
Yawwa, to kin ji yanzu yanda yake sa abincin already yana ƙanshinsa yana tasowa.
Ƙanshi. Wannan dai kar ta yi ruwa amma kar ta yi kauri da yawa ko?
Eh, ta ɗan yi ruwa kaɗan.
Mm.
Ta ɗan yi ruwa. Ta ɗan yi ruwa ko za ki canza wannan ɗin? Ta ɗan yi ruwa. To kin ga? Tana yi, kin ga naman ta fita daga sahun sulale.
Mm.
Ta ɗan kin gane?
Eh. Ya koma soyayye soyayye.
Yawwa. To a wannan gaɓan kayan miya za ki saka. Markaɗaɗɗen kayan miyan ki da kika riga da kika markaɗa.
In kamar baka da abin markaɗe ko lokaci ya ƙure maka, za ka iya jajjagawa?
Eh, za ki iya jajjagawa, amma misali kin san idan ya markaɗin sai ya fi nuna miki ita kanta ganyen da kika yi miya da ita.
Eh.
Idan baki markaɗa ba, sai kiga idan kin yi miyan ganyen, kayan miya yana nan ido ido a cikin ganye, kin gane?
Mm. Maimakon ya haɗe ya shige musamman a cikin
Yawwa, amma idan ya markaɗu sai ya fi yawwa, in ya markaɗu sai ya fi dai yanda ya fi dahuwa kuma ya fi nuna kala a ido ko ya ɗan yi smooth, kin gane?
ita gyaɗar.
Kin san akwai miyar da zaki ganta sai kiga ta yi wani iri ido ido saboda kayan miyar da aka daka.
Eh.
To a wannan gaɓan
Kuma kin ga kusan ma ai daman kowace irin ma dai miya akwai yanayinta. Akwai wadda daman jajjagen take buƙata, akwai kuma wadda daman markaɗaɗɗen kayan miya take so.
gaskiya. Yawwa, to ina ga wannan ya ishe mu.
Wannan in ƙara ruwa ko yayi?
Ya isa.
Ok.
Mm.
To sai dai na abin nan ma murje shi kawai.
Ai na ga kina da ma wannan abun fasa ƙwai ɗin ko?
Eh, mu sa whisk ba ya abin nan.
Eh, eh, sai ya fi, yawwa to. Kin ga a nan za mu ɗan rufe miyar ta fara ɗauko kayan miyan ta ɗan wannan, kin gane?
Su dahu tunda ɗanyu ne su.
Mm. Eh. Kafin nan kuma mutum yana
Bari mu ɗan jira. Aisha, ƙanshi ya fara tashi tun yanzu.
Na'am? Tun ma kafin a kai ga gamawa.
Shi ne ai to an ɗan zuba kayan ƙanshi.
To, eh, an zuba kayan ƙanshi, sannan kuma kin san yanzu abin da ya rage za mu fara zuba ganyen mu ne.
Mm. Eh.
Bari in ajiye.
Gyaɗa sai daga baya kenan ita za mu sa.
Eh, sai daga baya, eh. Za mu fara sa, kin ga wato dabarar yakuwa 'yar kaɗan, alayyaho tafi yawa, kin san yakuwa tana da tsami.
Mm.
To amma kai idan mai son abinci ne ya ɗan yi tsami, kana iya sa yakuwa ma tafi alayyahon yawa.
Eh. Kun yawa, eh.
Eh, to amma dai a nan yakuwar ne kaɗan, alayyahon kuma mai yawa saboda ba ma son yayi tsami sosai.
Mai yawa. Kin ga dai ka samu ganyayyakinka da kake buƙata sannan kuma tsami bai yawa ba.
Yauwa, ka wanke su da gishiri, yauwa, eh, duk dai ka ajiye abunka. Ita dama wannan miyan an fi so duk yadda za ki yi da ita ya zamana cewa komanki kin riga da kin gama ajiyewa a kusa saboda kawai nan take ne miya.
Mm. Eh. Sai dai kai ta zuba abubuwa a ciki.
Yauwa, ka ɗan jira in wannan yayi ka sa wannan. To a wannan gaɓan ita kayan miyan ita za ta ɗan soya, ƙarasa soya wannan ganyayyakin da muka sa.
Mm.
To kafin nan kuma sai ki ƙara binta da su garlic ɗinki, kayan ƙanshi.
Eh. Daga farko kenan daman kaɗan ya kamata ka saka su, kar ka juye.
Yauwa, saboda ya shiga cikin naman ba.
Eh. Masu kallo yadda kuke gani gaskiya Miya ta fara haɗuwa. Dan ni na fara haɗiyar yawu. Jira nake kawai in ga an zuba gyaɗan nan, na san ana zubawa. Komai ya gama kammala.
To a wannan gaɓan za ki saka kuma ɗanɗano da kike da shi. Duk dai wanda kika ga daman sakawa, tunda dai mu suna gani muna amfani da abubuwan da yake natural.
Masha Allah.
Idan miyanki ya fara nuna, ke da kanki ma za ki fara ganewa saboda za ki ga ganyen ma ya fara canza kala. To a wannan gaɓan za mu yi garnishing ɗin miyan mu da albasa.
Albasa.
Eh, saboda ta ƙara fitar da ƙanshin abincin.
Kuma dama ai kin san albasa ai ba ta yawa a abinci.
Ba ta yawa ko kaɗan.
Ga ƙanshi ga kuma ƙara gyara ɗanɗanon abinci.
A wannan gaɓan za ki ga wasu albasar za ki yi amfani da ta jikin albasa mai ganye, kin san.
Eh, mai lawashin nan.
Yauwa, mai lawashi, kin san yana da ƙanshi shi ma sosai. To kina barinta tana ɗan abu nan, za ki saka ruwan sulalen ki tun da muka fara ba mu sa ruwa ba, kayan miyan mu ne dai, sai kuma gyaɗa.
Eh. Muna da ruwan nama gaskiya. Eh.
To za ki saka gyaɗa, kafin nan sai ki zo ki ɗan kamar yadda na gaya miki, ita wannan gyaɗan ita ce miyan yakuwan kanta.
Ita ce mahaɗin miyar yakuwa.
Yawwa to. In ƙara kaɗan. Na ga kina da tissue serviette.
Na ga ai kusan yanayin kamar ma za ta shige.
In kin san ina ga kamar haka da ya isa.
Ta isa ba. Tun yanzu ai kin ga ta fara haɗa jikinta gaskiya.
Yawwa to. Za ki ga ma wannan abu. To kin ga kin saka ruwan gyaɗanki da kika dama, kuma kin ga ba a dama ta tayi wani ruwa-ruwa ba.
Eh, sai kuma ruwan nama shi ma.
To ruwan sulalenki yanzu za ki ɗauko ki sa.
Ita wannan miya kenan ba ruwa-ruwa ake yin ta ba.
Eh to ba ruwa-ruwa ba saboda ai kin san miyan ganye ne kuma already kin riga da kin saka kayan miyarki ya dahu sosai.
Eh. Kuma ganyen kin ga musamman alayyahu dama in ya narke shi ma zai ƙara zama ruwa.
Sai yawwa, ruwa yake zama.
Mm.
To.
Yanzu ai kusan komi da muke buƙatar mu saka mun saka ko?
Mun riga da mun sa, yanzu za mu rufe ne mu jira lokacin da kawai miya za ta nuna.
Mm. Kamar tsawon minti nawa ya kamata ka bar ta ta ɗan ƙarasa dahuwa?
Eh to ya danganta da yanayin abin da kake amfani da shi, amma dai baya wuce irin minti 10 haka, minti sha biyar.
Mm. Eh.
Idan kika ga ta tsotse ta yi alamun kauri, to shi kenan.
Shikenan an gama miyar yakuwa.
Eh, idan wasu suna iya ƙara saka mata mai soyayye daga baya saboda ta ƙara fitar da ƙanshinta.
Eh.
Wasu kuma a haka ma za su bata ayi amfani da ita.
Ana iya sa man shanu?
Eh sosai ma, ai za mu sa man shanu.
Masu kallo, yau za mu ci daɗi. Ina tarin gaskiya zan sami mai ɗanɗane mu ɗan sasanta abin mun ne ɗanɗanon nan gaskiya. Miyan nan ta ba da ma'ana.
Gaskiya. To masha Allah.
To bari mu je mu ɗan huta mu sallama masu kallon mu.
Ok to.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tasha Arewa 24. Ga dai abubuwan da yau muka gabatar muku, wato abinci ne na gargajiya na 'yan mutanen jihar Yobe, ga tuwon shinkafa da kuma miyar yakuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma yanzu zan ba wa mai ɗanɗanon mu Halima dama don ta ɗanɗana mana wannan tuwo da miya ta gaya mana mai ta ji.
Halima, kafin ki fara ci, kina shan ko in ce kina cin man shanu?
Eh.
Zan iya ɗan zuba miki shi kenan. Kin san an ce ai ka girmama baƙonka.
Gaskiya ne.
Aisha, so kin ga kenan shi wannan in zaka ci sai ka ɗan yare da man shanu kenan ko?
Na'am. Gaskiya kin ga tun daga man shanun mu already mun riga da mun soya ta, a soye take.
Eh. To yanzu Halima?
Ana buƙatan a soya ta.
Bismillah Aisha, kin ga wannan shi ma sai ki ɗan zuba mana akai ga cokalin.
To shikenan.
Bismillah Halima, ko ni ma in wanke hannu in ka taya ki ne.
Masha Allah.
Aisha, ka cokalin in riƙe miki? Amma dai ni ma dai.
Masha Allah. Wato Fatima, wannan abinci yayi daɗi.
Ya. Masha Allah.
Yayi daɗi sosai, yayi daɗi sosai, Anty Aisha.
Ni kin san abin da gaskiya dama nake ta Allah Allah in ji ya ma yanayin ita kika ji yakuwar. Ta yi tsami da yawa ko kuma tsamin daidai yanda ake buƙata?
Tsamin ta daidai, akwai tsamin amma ba sosai ba, daidai yadda ake buƙata.
Eh.
Saboda ita dama yakuwa ba a so ta yi salam tunda yakuwa ce.
Haka ne.
Ta yi daɗi.
Gurin yaji fa, saboda a bayan fage sai da Aisha ta ƙara mana yaji da yawa.
Alhamdulillah, yajin ya fito daidai, mai olsa da mura shi duk za su iya ci.
Lafiya lau kenan.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To shikenan, maki nawa zaki ba mu?
Masha Allah.
Ni da ne wannan girki.
Gaskiya ne.
Maki nawa zaki bani ni da ne wannan girki?
Eh.
Halima, karki mun abin nan fa.
Ai ko ɗayan ta cire cikin 100 ta yi son kai.
Son kai.
Eh to, yayi daɗi sosai, za a iya baki 90 bisa 100.
Ni ko?
A ita wacce ta yi.
Ita kuma?
Ok, ke da kika taya ta za a iya baki 90 bisa 100, ita kuma za a iya bata makin ta gaba ɗaya 100 bisa 100.
Na yi rejecting wannan makin, masu kallo tun a nan kun ga nuna mun son kai. Halima, mun gode ƙwarai da gaske. Kafin in sallame ki, bari in je, masu kallo suna jira na. To masu kallon mu, da haka kuma zan ce za mu faɗa ɓangaren mu na Fatima's Moment, zan ku ga kuma wannan karo wace jiha za mu ɗauko muku. Ku biyo mu. To masu kallon mu, barkan mu, Allah ya kawo mu ɓangaren Fatima's Moment, wanda kuma bisa al'adar shi wannan ɓangare dama muna bawa bakin mu ne da suka yi girki tare da mu don su ɗauko mana jihar da za mu wakilta a shirinmu na gaba. Aisha, kema yanzu ga fili ga mai doki.
To.
Za a ɗauko mai sa'a.
Bismillah. Me sa'a, ni dai na san jihar da take raina, amma dai me sa'an dai kamar da kika ce.
Amma kafin ki buɗe, wace jiha ce a ranki?
To. Eh to, jihar da take raina gaskiya jihar Adamawa, saboda mu sha nono.
To ni dai kuma To amma kisan kusan ma irin ni ma dai abin da nake so a cin kusan ni dai Sokoto nake so a ɗauko.
Kuma ina son abincin su gaskiya.
Saboda kin ga daman wannan furar tasu ita ma, amma dai bismillah.
Hey, gaskiya Adamawa nake so a ɗauko. To. Bismillah. Kai jama'a. Kun ga inda muka ɗauko. Gaba ɗaya.
To kin ga ke da kika yi can, ni ne can, sai kuma gashi mutanen Katsina su ne Allah ya ba su sa'a za mu wakilta insha Allah.
Taɓi jan.
Kin san gaskiya muna taya su murna.
To mutanen Katsina sai ku shirya.
Akwai kirarinsu da ake cewa Katsinawan Dukko, kunya gare ku ba dai tsoro ba.
Gaskiya. Katsinawan Dukko, eh. Ba dai ka ba dai tsoro ba.
Eh, kunya ne ko kara, something like that dai, kunya gare ku ba dai tsoro ba.
Kunya gare ku ba dai tsoro ba, haka ne.
Gaskiya ne. To mutanen Katsina sai mun haɗe da ku insha Allah.
Sai ku shirya. Gaskiya.
Aisha, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, mun gode da kuka kasance tare da mu, sai ku kasance tare da Hajiya Fatima domin jin me za a zo muku da shi na Katsinawa.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Aisha Umar Jajere, da kuma ni da na gabatar muku da wannan shirin, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allah za mu haɗu da ku a jihar Katsina. Kuma kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. Please, please. Ya ce na sake. Standing by. Kaki damu.
Bye.
Standing by.